بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wanda ya azurta mu da dawowa don ci gaba da gabatar da wannan shiri wanda ya zamanto bayan watan Ramadan, kuma Allah da ikonsa ya ƙaddari mu ci gaba da gabatar da wannan shiri, wanda wannan shiri a wannan karo zai zamanto musulunci da mata, wanda insha Allah ta'ala za mu dubi dokoki da ƙa'idoji da addininmu na musulunci ya ɗora mana, ta yadda ya zamanto za mu aiwatar da bauta kamar yadda Allah ta'ala ya mana umarni, kuma ta yadda annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, domin yin haka shine samun dacewa a rayuwa ta musulmi. Wanda a yau insha Allah ta'ala ina tare da 'yar uwa Malama Ummu Sulaim Ahmad, wanda insha Allah ta'ala za mu gabatar da wannan shiri tare, wanda kuma a yau wato za mu yi magana ne dangane da waɗansu al'amura da ya zamanto wato kusan ce yana damun mu a cikin al'umma, kuma kasancewa alhamdulillah tunda muna da dokoki da ƙa'idoji na addinin musulunci, to wajibi ne mu koma ga yin haka ɗin domin mu samu dacewa. Amma kafin in gabatar mana da maudu'in da za mu magana a kai, zan so in gabatar da Malama Ummu Sulaim Ahmad. Malama Ummu Sulaim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, malama.
To masha Allah. Kamar yadda masu kallo da sauraron mu ne magana akan za mu yi magana ne a yau dangane da abin da ya shafi wato magana na kishi wato a rayuwa ta matan musulmi. In aka ce magana na kishi, bi ma'ana kamar yadda muka sani dokokinmu na addinin musulunci ko kuma Alƙur'ani mai girma ya yi umarni ga maza idan da hali da sharaɗi cewa wato suna iya ƙara aure idan sun ga akwai daman yin haka ɗin. To wannan al'amari sai ya zamanto yana zama wato tashin hankali ga waɗansu matan, wanda sakamakon haka ya zamanto cewa waɗansu matan sukan ɗauki magana ta misali, bari yi amfani da kalmar kishiya da shi aka fi faɗa, suna ɗauka al'amarin da tsananin gaske, wanda tsananin gasken shi ya zamanto a yanzu waɗansu matan waɗansu sun koma sun zama kamar 'yan ta'adda wajen ƙoƙarin kisan kishiya, ko kuma ya zamanto kisan ɗan kishiya, ko kuma ya zamanto shi kanshi mijin a yi ƙoƙarin kashe shi ko tozarta shi ko kuma auka masa da wani fitina da bala'i. A taƙaice dai irin waɗannan mata wato sun koma sun zama abin gudu, sun zama 'yan ta'adda a cikin al'umma saboda kawai wato an yi magana na ƙarin aure ko kuma an yi magana na kishiya, wanda wannan abin ya zamanto abin damuwa ƙwarai da gaske, domin duk lokacin da ya zamanto addini ko shari'a ta umarni da wani abu, sai ya zamanto wani ko wata sai ta tashi tana ƙoƙarin faɗa da wannan al'amari da Allah ya umarni, to babu shakka akwai tashin hankali. Kuma kullum mu al'ummar musulmi kada mu manta mu ne wakilai na addinin musulunci. Kullum duniya tana kallon mu, wanda a yanzu ɗin ma waɗansu abubuwan ba koyarwa ba ne ta addininmu, amma duk mafi yawancin miyagun abubuwa sai ana dangana shi da addinin musulunci. To ran da aka wayi gari ya zamanto musulmin Yana aiwatar da waɗansu abubuwa wanda kwata-kwata babu shi a karantarwa. To wani irin wakilci kake da musulunci? Domin shi kullum musulmi haƙƙi ne a kanka kai ƙoƙarin tsare wato darajar addininka a ko'ina ka samu kanka. Don haka a wannan bigire, irin waɗannan mata da ya zamanto in magana ya zamanto na an musu kishiya ko miji ya ƙara aure, sai sukan yi ƙoƙarin gabaki ɗaya su rabu da imaninsu saboda an ƙara aure ko kuma an mata kishiya, wanda gashi nan muna gani abubuwa da yawa yana fitowa, wanda sakamakon wannan ya sa waɗansu lokuta sai ka ji wanda ba musulmi ba na maka wasu irin tambayoyi wanda ya zamanto wato abin akwai ban takaici. An fito da abubuwa, wani zai wanke yashi ya bayar aure ƙarƙashin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wata kishiya ta yi kisa saboda tana gadaran wai an auren mata miji, wanda kuma mafi yawancin irin waɗannan mata sukan manta da cewa ke ma wannan mijin da baki san shi ba, Allah ne ya haɗa ku. Yanda ya haɗa kuma haka Allah yake ƙaddarawa, in ya ƙaddari kuma sai an zauna da wata, to sai an yi wani. Amma da yake muna tare da malama, wanda zan so in miƙa wannan tambaya ko kuma in nemi ƙarin bayani a wajen Malama Ummu Sulaim dangane da wannan al'amari da ya zamanto yana ci mana tuwo a ƙwarya, kuma kusan yana ɓata ƙoƙarin ya ɓata wato suna na addini a wani ɓangare, sannan kuma yana ƙoƙarin ya ɓata waɗansu matan, wanda wannan abin idan ba a yi yunƙuri an tashi tsaye wajen wato cusa ma zuciya ikilasi a ciki da tunatarwa ba, to nan gaba za a zo a yi karo da abin da ya zamanto ba a so, idan har mata za su riƙa ɗaukar irin wannan mataki. Don haka malama, wannan muƙaddima da na gabatar a taƙaice, wanda na san kin fahimci maudu'in da muke so mai magana a kai, abin da ya shafi magana ta irin yadda waɗansu matan ke tsananta kishi akan magana ta kishiya, kuma tsananin kishin yanzu ya tashi ba wai kishi ba ne na harara ko na abin da, a'a, ya koma ka ga wai mace ta ɗauki makami ko wuta ko wani abu ya zamanto ta banka ma 'yar uwarta musulma saboda kawai wai ta auri mijinta.
Ƙwarai kuwa.
Shin wannan shi musulunci da ya kawo ka'idan, ko kuma da musulunci ya tsara wannan, shin magana na kishin nan an ba mata dama ne kowane irin kishi suka ga dama su yi, ko akwai irin kishin da ya zamanto an ce su yi ne?
Malama, ba a wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malama, ba a ba wa mata dama su yi irin wannan kishi da kika tambaya ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani shine ya wajabta yin aure.
Na'am. Na'am.
Shi Allah da ya tashi a cikin Alƙur'ani sai ya ce ya ce ba da Allah ya tashi sai ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba.
Na'am. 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 Na'am.
Fa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abinda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ne, ai umarni ne na Allah ya faɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce ku aura, ku aura bibbi, ya ce kin ga bai fara da ɗaya ba. Dama Allah subhanahu wa ta'ala a ƙur'ani ya ce masna bibbiyu, wasu lasa ko uku uku, wariba ko kuma hurhudu. Abinda Allah ya faɗa, ya ce amma fa in kiftun Allah ta'adilu, idan kuna jin tsoro ba za ku yi adalci ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce to fa wahida, ku tsaya a guda ɗayan nan naku, au ma malakat aymanukum, ko kuma abin da kuka mallaka na ku yanki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi kenan, kamar yadda Allah ya ba da wannan umarni. Kuma kun ga Allah ne ya yi umarni, idan har namiji yana da hali zai iya ƙara aure.
Na'am. Na'am.
In dai halinsa ya fi ƙarfin ya ciyar da mata ɗaya, zai iya ƙara aure.
Na'am.
Saboda haka ya ke ‘yar uwa, idan mijinki ya zo ya ce zai ƙara aure, ki nuna farin ciki, kar ki nuna baƙin ciki.
Na'am.
Umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To ke baki da ‘ya'ya ne? Idan ba a ƙara auren ba, ina ga matan nan da yawa. In baki da ‘ya, Kina da 'yar uwa, in ba ki da 'yar uwa kina ga sunan dai 'ya'yan ƙanne da 'ya'yan yayo.
Na'am. ‘Ya'yan ƙanne ƙwarai da gaske, ‘ya'yan yayye duk ƙwarai da gaske.
To idan ba a ƙara wannan auren ba, ya za a yi da saura? Yanzu kusan duk inda kika shiga za ki ga ana jajen mata ga suna. To saboda haka ina jan hankalin 'yar uwa, idan mijinki ya zo ya ce zai miki aure, ki nuna farin ciki.
Allahu akbar. Zai ƙara aure.
Eh, saboda bayinsa ba ne shi ma.
Na'am.
Saboda Allah ne, kowane abu yana da ƙaddara.
Na'am.
Iya ƙaddara yanda aka yanke ta. Akwai wani mutumin da zaki ji ma ya ce shi ba shi da sai mata biyu, amma in Allah ya ƙaddara sai an yi. Ai ita ƙaddara la ya'ti bihi ahadun qabla waqtihi.
Allahu akbar.
Wani mutum baya kawo ta kafin lokacinta, amma fa idan ta zo ta sai ta auku.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan ƙaddara ɗin in ta zo sai an yi ta.
Na'am.
To saboda haka yar uwa ki yi haƙuri, ki nuna farin cikin ki a gaban mijinki.
Na'am.
In yana farin ciki ki farin ciki, in yana baƙin ciki ki baƙin ciki. Yanzu kaman Umamata binta Haris, lokacin da za ta kai yarta, me ta gaya mata?
Na'am.
Ta ce iyaki wal gira, na hane ki da kishi.
Allahu akbar. Na'am.
Fa innal gira, domin kishi miftahu dalak, mabudin saki ne.
Allah.
Haka ta gaya wa yarta.
Allah akbar.
Kamar yadda ta ce mata na hane ki kuma da ƙorafi, domin ƙorafi yana gadar da ƙiyayya.
Allahu akbar.
Yau ki je ki ce wa miji kaza, gobe ki je ki ce masa kaza, da haka har ma zai ji ma ya tsane ki, baya son ki.
Haka. Haka. Allahu akbar. Na'am.
Daga ƙarshe sai take cewa to na hore ki da sanya kwalli, domin shi kwalli mafi kyawun kwalliya ne, mafi kyawun ado ne, in ji Umamatu binta Haris lokacin da za ta kai yarta gidan miji, abin da ta gaya mata kenan.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Za ta kai ‘yarta gidan miji. Na'am. Na'am.
Kuma duk da dai cewa Allah ya faɗa inna Allah kataba al-ghirata 'ala nisa, Allah ya wajabta kishi akan mata, amma ba irin wannan kishin ba, kishin hauka.
Na'am. Na'am. Na wannan lokacin. Yawwa.
Sai ki ga mata sun ɗauki kishi suna ta hauka akan abu ƙanƙani, daga mijinta zai aure ta shiga wani irin yanayi, ta faɗa wani irin yanayi.
Ƙwarai, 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 ƙwarai.
A'a, ba haka ake yi ba.
Na'am.
Ba gana na Aisha ba, me ta faɗa da ta rawaito hadisi?
Radiyallahu anhu.
Ta ce ma ra'aitu Khadija, amma fa girtu Khadija, ban taɓa ganin Nana Khadija ba, amma ina kishi da ita.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ina kishin Khadija.
Sun zauna tare ba su zauna da ita ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda me? Ita kaɗai ma Nana Khadija ta yi rayuwarta a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma me yasa? Kyautata masa da ta yi sai ta shiga cikin memory ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah yana yawan ambatanta, saboda duk mutumin da ya kyautata maka ko bayansa zaka dinga jin daɗi da wannan haukar da zaki ɗauka.
Allahu akbar. Na'am. Tunawa. Na'am.
Duba tarihin Khadija, sai ki kyautata masa kamar yadda Nana Khadija ta kyautata wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ki zama kamar yadda Nana Aisha yadda ta yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ba sa yi, har tsere tsere suke yi.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Malama, za a ɗauki tsere da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Nana Aisha.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wani lokaci ba sai ya tsere ta tsere shi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bari sai lokacin da ta yi kiba sai ya ce zo a yi tsere.
Na'am. Tana Allahu akbar.
Ba shi ke nan ba, sai aka zo aka haɗa tsere, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai tsere Nana Aisha.
Allahu akbar.
Kin ga yara ma ce mata hazihi bitilka, wannan da wancan.
Allahu akbar.
To saboda haka da ki ɗauki wannan kishin, abin da zaman lafiya bai baki ba, to rashin zaman lafiya fa ba zai baki ba.
Na'am. Rashin zaman lafiya ne.
Ki kwantar da hankalinki, ki ɗauki ƙaddarar Allah, ki zauna lafiya da ke da mijinki da 'ya'yanki, sai ki ji daɗin zama.
Masha Allah. Na'am, na'am. Na'am.
Amma in kika ɗauki kishi kin hargitsa mai gidanki, shi bai samu kwanciyar hankali ba.
Na'am. Na'am.
Gashi zai tafi ya je ya kawo muku abinci, gashi zai je gurin aiki, ga zai je ina, duk dai ya ƙare a ɗawainiyar ku ne.
Na'am.
Namiji kan dama a wahala ne saboda yadda Allah ya ɗora masa.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To saboda haka kin ga an ce ar-rijali qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'duhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim.
Alal nisa. Na'am. Ala Na'am.
Ko namiji shi yake da ƙarfi, yake da ƙawama ɗin da akan mata.
Jagora. Na'am.
To me yasa Allah ya ce fifita shashi akan shashi? Wa bima anfaqu min amwalihim, saboda ciyarwa da suke a bisa dukiyoyinsu.
An faɗo min amwali. Na'am.
Za su fita ga zafin rana, ga wahala, wani ma zai je ya tono, wani ma zai je ya dako, wani ma zai duk dai ƙoƙarin su su ɗauko su kawo.
Na'am.
To amma kin ɗaga masa hankali saboda ya ce zai kawo wata, bai gaza miki ba, bai hana ki ci ba, bai hana ki sha, sai ki yi haƙuri akan abin da Allah ya ɗora miki.
Na'am.
Ai irin wannan ya taɓa faruwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kishin su ba na hauka suka yi ba malama.
Na'am. Na'am.
Lokacin sahabbai sai suke ɗaukowa kyauta su kawo ranar kwanan Aisha.
Na'am.
To da ake kawowa wannan kyauta, Ranar kwanan ɗakin Aisha. Ita da kanta ta kawo hadisin kamar yadda Hisham ya kawo mana hadisin daga babansa. Sai take cewa sai sauran kishiyoyi na suka taru a ɓangaren Ummu Salma. Gaba ɗaya sai suka haɗu a gurin. Sai suka ce to idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo, ki fito ki gaya masa cewa mu ma fa muna son alkhairi kama turidu Aisha. Kamar yadda Aisha take son alkhairi. Kin ji fa yadda suka yi. Shikenan ana cikin haka ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo ba. Da ya shigo sai Ummu Salma ta faɗa, ta ce to fa gashi sauran mutane sun zo, su ma sauran sun ce su ma fa sahabbai suna kawowa kyauta ranar Aisha, to su ma fa suna so ya dinga kawowa haisu kana au haisu dara, duk inda ya kasance ko gidan da ya kasance, su dinga kawowa wannan kyauta din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Ummu Salma ta faɗa sai ya kau da kai daga gare ta. Sai ta ce fa a an, sai ya kau da kai daga gare ta. Ce sai ya sake dawowa kwana na biyu. Da ya dawo kwana na biyu kuma duk gidan Ummu Salma, sai ta sake bujurowa wannan magana dai. Sai ta sake faɗa, take cewa to gashi fa abin da matanka suka faɗa fa, sahabbai ɗin nan fa da suke ba da kyauta ranar ɗakin Aisha, su ma fa suna son alkhairi kamar yadda Nana Aisha take so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kau da kai daga gare ta. Aka sake dawowa kwana na uku. To kwana na uku ma haka, sai ta sake gaya masa dai abin da ta gaya masa ɗin nan dai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kau da kai daga gare ta. Shikenan a lokacin sai ya ce mata babu wata matar da ake saukar min da wahayi muna cikin mayafi ɗaya banda Aisha radiyallahu anha. Kun gani? Saboda haka sai suka haƙura, sun tada hauka, sun yi hauka, ba su yi hauka ba. To saboda haka ke ma yar uwa, ban ga abin yin hauka ki ɗauki wuƙa ki caka wa mijinki ki kashe shi ko kuma wuta, bayan akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a Kaba, a inuwar ɗakin Kaba tare da sahabbansa. Faƙala sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ana ukbirikum bi asharatin min ummati, ni zan ba ku labarin 10 daga al'ummata, la yanzirillahu ilaihim bi rahmatihi yawmal qiyamah, Allah ba duban su da rahama ta ranar alkiyama illa an yatubu, sai sun tuba. Faskatan nasu jami'an, sai mutane suka yi shiru gaba ɗaya. Kin san sahabbai. To faƙala Ibn Abbas, ɗan Abbas sai ya ce ya Rasulullahi, ya manzan Allah, fida'uka ummi wa abi, fansa uwa da uba, man haula'i, su wane ne waɗannan? Sai yake cewa na ɗaya al'imamu zalim, shugaba mai zalunci. To ‘yar uwa, idan kika yi wa mutum irin wannan abu, kika ɗauki wuƙa kika caka masa, kin ga na ɗaya a nan kin shiga cikin zalunci. Idan kika cutar da 'ya'yan kishiyoyinki ba 'ya'yanki ba, kin shiga cikin zalunci. Tunda dai meye Allah ya faɗa, ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. To yanzu kin zo kin cuci 'yar uwarki, ɗa da yake gabanki na kishiya, kina cutar da ke su, dan akwai masu yin haka saboda tsananin kishi. Da uwa za ta fita ta bar ɗa, an dinga azabtar da ɗa saboda kishin mu na mata, sai kiga ana azabtar da shi, sai kiga kin manta da Allah, bayan Allah ya ce ittaqullaha haisu ma kuntum, ku ji tsoron Allah a duk inda kuke. To babu tsoron Allah a ciki. Kuma duk mutumin da zai ɗauki wuka ya daɓa wa mijinsa, dama imanin ma gaba ɗaya babu. To a cikin wannan hadisi da na karanta miki ya irga mutum 10, muhallin shahir na ɗauko cewa akwai shugaba mai zalunci. To kuma akwai ƙarshen hadisin, a hadisin na 8, dan guda 10 ya irgo, sai yake cewa a cikin na 10 ne ma, sai yake cewa to man qatala mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, fajza'ahu jahannam, sakamakonsa jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikin wannan wuta din, wagdiballahu alaihi, kin ga wala anahu wa addalahum azaban azima, duk gaba ɗaya shi ɗaya Allah zai tanada masa azaba mai girma. To kin ga sai yake cewa waɗannan mutanen fa Allah ba zai dube su da rahama ba ranar alkiyama, ga kuma wuta da za a zo a sa ki khalidina fiha abada, yawa ga la'anar Allah. Wutan nan mun riga da mun santa, idan aka shigar da mutum Ga la'anar Allah. In aka shigar da mutum wuta, idan fatar ta ƙone, mai Ƙur'ani ya ce baddalnahu juludan gai, sai mu canja masa wata fata liyazuqul azab, domin ya ɗanɗani dai azaba.
Allah. Allah. Allah.
Ta ƙone a sake canja fata, ta ƙone a sake canja fata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ke ‘yar uwa, ya ke ‘yar uwa mai hankali mai nutsuwa, ta ya za a yi ki haka?
Na'am.
Ko da yake malama, abin da yake jawowa irin haka, wani lokaci za ki gani akwai 'yan ziga munafukai.
Mm. Mm.
Munafukai sai su shiga cikin gida, sai su dinga cewa, a ke ku yanzu kika yadda mijinki zai miki kishiya, ke ku yanzu kika yadda mijinki, wallahi kar ki yadda, ki yi kaza, ki yi kaza.
Mm. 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 Na'am.
Shikenan fa. To in wata sai ki ga ta afka da bala'i, wata kuma wannan yar zigar da ta shigo sai ta zo sai ta ɗauke ta, sai su tafi gidan boka.
Na'am. Na'am. Duk dai halakar ko ta ina.
Eh, kin ga halaka ne.
Mm.
Domin me Allah subhanahu wata'ala ne ya ce mana, ya ce da za ka zo da zunubi kwatankwacin cikin ƙasa gaba ɗaya saboda yawansa, ya ce ka haɗu da ni, to amma idan baka min shirka ba, kin gani shikenan zai sa zai yafe, zai saka a cikin aljanna.
Na'am. Na'am. Saboda yawan shi. Mm. Yace zan yafi. Mm.
To amma sai a yi shirka, sai a ɗauke ta a kai ta gidan malam gobe da nisa, ko kuma a kai ta gidan wani malamin da zai zo ya hargitsa musu zama.
Allah. Gaba ɗaya.
In wannan boka zai iya yi mata abu, me yasa bai yi wa kansa ba malama?
Haka ne.
To sai a ɗauke ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man ataka hina, duk wanda ya je gurin boka, fasaddaqahu bima yaqulu, ya gaskata shi akan abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya kafirta da abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Sallallahu. Na'am.
Ni aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alqur'ani.
Na'am. Ba shakka.
Kin kafirta da alqur'ani. To saboda haka ni a yanzu ina ta jan hankalin mata masu kashe mazajensu ko kishiya.
Saboda kishi.
Wallahi yanzu nan kwanan nan gaba ɗaya a ta nan ta can gaban mu ɗin nan, lokacin wallahi an zo bikin saura kwana 3 ta bari, sai da saura kwana 3 sai kawai ta ɗauki wuƙar ta daɓa masa, haka ya faɗi ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To alhamdulillah, masha Allah malama da waɗannan bayanai, wanda kuma babu shakka bayanai ne wanda suka zamanto masu ilmantarwa a gare mu, wanda kuma masu fa'idoji, wanda muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zama mana wato darasi da kuma fahimtar ƙa'idoji na addinin musulunci. Wato kullum abin da ake jan hankali a nan cewa duk lokacin da magana na ƙarin aure ya zo, irin matan da suke ɗaukan wannan al'amari da tsanani su ake jan hankalinsu da su sassauta, kuma su fahimci cewa wato kowane al'amari Allah ya halicce shi da ƙaddara. Saboda haka ƙaddara ce daga Allah subhanahu wata'ala, kuma haka ya halicci maza, kuma shi ya musu umarni. Idan muka lura da ayar, a ƙarshen ayar Allah ya yi hannunka mai sanda ga maza cewa fa'in khiftum Allah ta'adilu fawahidatan, in kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba, to ku zaman ku da mata ku guda ɗaya.
Ƙwarai.
Wanda mata da yawa sun lura a nan, ai ba haka kawai ma Allah ya ce mazan ya zamanto su ƙara auren ba, ya yi maganar adalci, bi ma'ana wannan rashin adalcin ka iya jama namiji idan ya zamanto bai tsaye da wannan adalcin ba. Amma dai babban abin da muke jan hankali a nan shine duk lokacin da aka ce ga magana ta miji ya ƙara aure, to kada mata gida ta ɗauki abin da tsananin da har zai kai ta rabu da imaninta, ta rabu da hankalinta, ya zamanto kuma ta zuban mu da kanta mutunci. Domin a ƙarshe in kika yi kisa ko kika ƙona mutum ko kika yi wata ɓanna, a ƙarshe sai ki ga ke ɗin za ki rabu da mijin, domin mafi yawanci hukuma ba za ta bar ki ba.
Kuma kana tunani za ta bari.
Sannan na biyu, mijin ƙarshen ta ba zai sake sha'awar auren ki ba.
Ƙwarai,
Sannan bugu da ƙari kuma ga zubar da mutunci wanda kika kuma wataƙila kin cutar da iyayenki ma da danginki, domin ke kaɗai sai ki ja musu fitinar da ba ita kenan ba.
ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Don haka mata su daina ɗaukan tsanani akan magana na aure. Maza da Allah ya ɗora musu su auri mata biyu, uku, huɗu, wato Allah ne ya umarni, kuma musulunci na da hikimomi da yawa da ya kawo waɗannan sharuɗa. Kuma in mun lura, Allah ya mana gata a nan, domin bai ba mata mazan direct garanti ku yi aure ba, sai da ya kawo musu sharaɗi, in ba za ku yi adalci ba, to ku zaman ku da matan ku guda ɗaya.
Eh, ƙwarai, ƙwarai,
Meaning ashe mu aka yi magatan.
ƙwarai,
Hannunka mai sanda Allah yake ma maza, idan ka tara matan ba kai adalci ba, To Allah ba zai bari ba, domin zai tambaye ka akan wannan.
gaskiya, Ƙwarai.
To don haka a taƙaice dai maganan kisa, ƙona kishiya, ƙona 'ya'yan kishiya, wannan abin yana da tada hankali, wanda dole sai mun yunƙura mun riƙa tunatar da juna akan irin waɗannan lamura. Kuma kamar yadda malama ta yi magana, da yawa akwai 'ya'ya da wurare da yawa. Shi addinin Musulunci kullum addini ne mai sadaukarwa, wato sai ka sadaukar kai ma ake sadaukar maka. Don haka idan mata ba su ɗauki haƙuri ba, idan baki gane abun ba, sai kin tara 'ya'ya a gabanki, za ki riƙa neman wane ne zai zo ya aure su. Saboda haka dole ne ya zamanto a ƙarfafe mazan, kuma sannan mu riƙa ɗaukan haƙuri dangane da irin waɗannan abubuwa. Illa iyaka su ma mazan akwai dokokin da aka ɗora musu, wanda insha Allah ta'ala a shiri na sama za mu ɗora dangane da sauran abubuwan da ya biyo baya akan wannan maudu'i, wanda muna fatan abin da muka faɗa daidai da kuma nasihohin da malama ta mana, malama Allah ta'ala ya saka da alkhairi, wanda muke fata Allah ya sa ya zama mana mai amfani ga baki ɗaya.
Amin.
Sannan kuma wannan maudu'i da muka ɗauko, kamar yadda na faɗa, insha Allah ta'ala za mu ɗora a sauran bayanai da ya biyo baya, wanda in Allah ya so, in Allah ya tabbatar mana, to ku biyo mu domin ƙarasa wannan maudu'i. Yanayin lokaci ne yasa a yanzu za mu dakata, sai a shiri na sama in Allah ta'ala ya ba mu dama da iko za mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai gaba ɗaya muke fata Allah ya karɓa mana, wanda muka kuskure a cikin muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana a matsayin mu na ɗalibai.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, fi amanillah.